Suleiman Nura.
Shekarar ka nawa?
21.
Me adireshin ka?
Miri.
Miri. Me sana'ar ka?
Gidan bulo nake yi.
Kana aiki a gidan bulo?
Eh.
Kana da aure?
A'a, bana da aure.
Me ya faru aka kawo ka ko ka samu kanka a ofishin 'yan sanda na B Division?
Kisa.
Ana tuhumar ka da laifin kisa, kisan kai. Waye ake tuhumar ka ka kashe?
Sadiq.
Sadiq. Abokinka ne?
A'a.
Me ya haɗa ku ko me ya faru hakan ta faru?
Hira muka je suka biyo mu hanya.
Hira wajen budurwa?
Eh.
A ina?
A Riga.
Me yasa suka biyo ku?
Dalilin shi ne wata rana mun je Dingal ni da abokina. A mashin ne muna tafiya, ƙaninsa ya ƙi matsa hanya. Da muka ɗan shige sai ya ce da mun kaɗe su ya zazzage mu, ya na sauko. Ya ce masa zagin mu kake, ya ci gaba da zagin mu, sai wasu yayunsu suka zo suka ba mu haƙuri. Muka tafi. Shi ne mun je hira kawai sai na kalli shi yayan sanya biyo ni hanya. Ya zo na ta zagi na, ban ce masa komai ba. Da ya ci gaba da zagi na, ni kuma na kalli ba dan iya jura ba, shine ni ma na rama, sai ya kai min mari, na kai masa, ya ciro wuƙa sai ya cakka min a ƙirji. Sai na nemi icce sai na buga masa, ya ci gaba da cakka min wuƙa, ya ruga ya gudu. Da na fara bin sa sai na faɗi. Shine abokai na su ma da suka kalli na faɗi suka dawo suka riƙe ni, sai muka dawo gida.
Sai aka yi?
Shine da safe muka je ya rasu.
To kaga tun da farko ya kamata ka kai zuciya nesa, ba ma kai zuciya nesa ba, ku kuka fara haifar da matsala. Mutum ya ƙi kaucewa a hanya tun da hanyar da faɗi sai ka ba shi wuri, amma ka
Hanyar an yi lambu fa haka, ƙayoyi a haka, hanyar ƙarama ne.
Okay, to.
Da muka wuce shi ne ci gaba da zagin mu, ni ban ce masa komai ba, har yayin su suka zo suka ba mu haƙuri muka hau. Shi ne ya suka biyo ta.
To yanzu kana ganin ya za a yi mu fahimci cewa abin da ka faɗa gaskiya ne? Kawai daga kun yi faɗa ya sassoke ka da wuƙa, ka buga mai itace ya gudu, washe gari sai kuka ji ya mutu. Kai da aka caccaka wa wuƙa baka mutu ba sai wanda ka buga ma itace?
Eh, to wannan dai ni dai iya abin da na san mun masa, iya shirga masa icce.
Me abokanka suka yi mishi?
Ba abin da suka yi.
Abokanka da Suleiman Nura da?
A ni ne Suleiman Nura.
Ok, da wa da wane ne?
Rabilu Salisu.
Rabiu Salisu da wane ne?
Muhammad Abubakar.
Muhammad Abubakar.
Eh.
Ba ku sa hannu wajen dukan shin ko yi mishi wani illa ba?
Ba su sa hannu ba.
To ba damuwa, za a kai ku ɓangaren binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sanda jihar Bauchi don ci gaba da bincike da adalci akan abun da ya faru, a tabbatar dukan ku kuna da hannu akan kisan na Sadiq ko kuwa. Da wannan ne kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi CP Sani Omolori Aliyu mni PSC Daga yake kira da iyaye da magaisan matasa suke sa ido a kansu, ake sa ido akan abin da shafi shaye-shaye da kuma inda suke zuwa da kuma me suke yi. Sannan yana kira ga matasan ake kai zuciya nesa, a riƙa ɗaukan, a daina ɗaukan doka a hannu, kuma a daina yin fushi da abu ya faru, a kuma mai da hankali da sana'a da neman ilimi da tarbiyya. Da ƙarshe nake ce Bauchi waras da idonku.
Kamar yadda 'yan uwa suke gani, wannan matashi irin matasan nan ne masu faɗan anguwa da anguwa ko yanki da yanki a nan cikin garin Bauchi, suka yi rikici da ɗan uwansa kamar yadda kuka ji bayani kuma da irin shawarwari da su jami'an tsaro suka bayar dangane da gudun ƙara faruwa ko kuma ci gaba da faruwa ko hauhawa da ƙaruwan faruwan irin waɗannan abubuwa. 'Yan uwa masu ƙima, mun sani a dukkanin garuruwan arewacin Najeriya ana fama da irin waɗannan matsaltsalu na rikicin daba da sauransu, wanda matasa suke yi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran wasu abubuwa da ke jirkita tunanin matasan daga fiɗira da Allah Ta'ala ya halicce su a kai. 'Yan uwa masu ƙima, tabbas ko shakka babu hukunci da jami'an tsaro ko kuma 'yan drug suke ɗauka akan masu sai da ƙwayoyi da kayan shaye-shaye, wallahi ya cancanta kuma ya cancanci a musu hukunci fiye da haka, domin su suke gurɓata tunanin mutane. Yau in mutum ya nemi inda zai siya abin shaye-shaye ya rasa, babu yanda ya iya. To amma ga su nan suna ta safaran abin suna saida ita. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, mu ci gaba da yi wa 'yan uwa da iyalai da makusanta addu'a tare da gyara da ba wa yaranmu tarbiyya, ko kuma mu ce ba wa ƙannenmu tarbiyya wacce take tarbiyya Islama, makaranta da karatun yaro da sana'a da sauransu duk a haɗa. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen faruwan ire-iren waɗannan matsaloli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.